Tashar Afirka TV sirri tana kira, ga munan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga munan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata, ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Ku Bani Shawara. Shirin da ke tattauna matsalolin da suka shafi zamantakewa da kuma tarbiyya. Shirin Ku Bani Shawara ne yau ya gayyaci babban bako wanda muke tare da shi kai tsaye a nan cikin studio, wanda kuma insha Allahu yau da shi za mu tattauna maudu'inmu na yau. Wato muna tare da kuma Tajuddin Bashir Baba, mai unguwar Yakasai A da ke birnin Kano a tarayyar Najeriya. Ranka daɗe, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallo, kusan babban dalilin mu na gayyato muku comrade a cikin wannan shiri shine a yau shirin Ku Bani Shawara, kamar yadda muka ce kullum in muka zo shirin sai mun faɗa muku muna tattauna abubuwan da suka shafi zamantakewa ne. Zamantakewa al'umma fa bata taƙaita kawai akan zamantakewa ta mace da miji ba, bata taƙaita akan zamantakewa na mai mata sama da ɗaya ba, yanda abokanan zaman za su zauna, bata taƙaita akan matsalolin uwar miji da sirrikai da dai sauransu ba. A'a, matsalolin zamantakewa suna da faɗin gaske. Yau ɓangaren da za mu duba shine ɓangaren tallafa ma al'umma da kuma wato irin tasirinsa idan mutum yana tallafawan. Shi comrade mai yi ne, mun shaida kuma mun gani, shi ya samu ka gayyato shi cikin wannan shiri domin tattauna wa'annan abubuwan. Comrade, ina maka lale marhabin. Sannan farkon abin da zan so mu fara buɗe shirin da shi, za mu dan so mu ji takaitaccen tarihin rayuwarku tun daga aihuwa, lokacin aihuwa, gari ko unguwar aihuwa, gwagwarmaya ta karatu har zuwa kuma yanzu a taƙaice. Kana daga bisani sai ya tambayoyin shirin su biyo baya.
To, salamu alaikum masu sauraron mu. A ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. A taƙaice zan ce an haife ni a 1966 a unguwar Yakasai A. Kuma tun da na taso an sa ni a makarantar allo. Akwai makaranta a nan jikin gidanmu, makarantar Malam Baffa. A nan ne karatun allo, daga nan na tafi Shahuci Primary School. A nan ne firamare na. Bayan na gama ta, sannan na tafi Wudil Commercial. A nan ne sakandare na tun daga aji 1 zuwa aji 5. To, bayan na gama sakandare ne na ɗan zauna da kawuna a Kacako. So na je na dawo a lokacin na ɗan jiran jaraba. So na ɗan zauna a garin, kuma na saba da mutanen garin, an yi abubuwa iri-iri. Saboda irin kasan mutum da yake da ni da mutum na taso dama yana da sha'awar son zaman karkara.
Allah sarki, na'am.
So abin da ya sa ma ne makarantar Wudil kenan. Saboda kullum za ka je akwai kogi, akwai waye, duk da yana da sha'awa irin na wannan harkokin noma da sauransu. To tun ina ƙanƙanin yaro nake son yawan zuwa irin wannan karkara. So na yi Wudil na gama, na zo School of Management, a nan na yi diploma ta. So bayan na gama diploma, so akwai kamfanin na Agricultural Supply Company, Kasco. To kasan daman da ni mai sha'awar noma ne, akwai yayana yana aiki, kullum zan je a bani taki, a bani waye. Wata ran ina shiga ana irin interview na ka ce zauna a ma.
Na ɗaukan ma'aikata.
Na ɗaukan ma'aikata. Ni kuma ba ma na tunanin na aiki, ni kawai buri na in je in ci gaba da harkoki nan. So kawai daga zama aka yi min interview, shikenan sai na ma'aikacin su.
Iko.
So ina nan har dai na je na yi karatu na gaba da sakanda da diploma na babban diploma. Daman daidai kusan ɓangaren kasuwanci da agriculture na ringa yi. So to tun daga nan sai ya zama na samu damar da harkar noma na za ta buɗaɗa.
Kwarai.
So tun da kaga taki ba zai mun wahala ba.
Sosai.
Duk wani kayan noma dai ba shi da wani wahala. Shi kansa gonan ma ba wahala, saboda in ka je tun a lokacin ma kafin mu fara mallakar namu, akwai gonaki na gwamnati. So kaga nan za mu je, tun da ka san kana aiki tsakanin kamfanin Kasco na da Ministry of Agriculture duk ba mu da matsala. So nan kaga duk samun wannan babu matsala, muka ringa abun nan.
Na'am.
So nan muka dage dai aka ta yi. Kuma sannan shi kamfanin Kasko da yake kamfani ne da ake sai da duk wani kayayyaki na noma.
Na noma, na'am.
To gaskiya wannan ma ya daɗa faɗaɗa min tunanina. Na ga cewa akwai a lokacin da duk kusan kayanmu daga waje ake kawo shi. Daga waje.
Na'am.
So za ga duk wani abu na harkar noma za gan shi mai kyau, quality mai kyau sosai. So kaga an takin nema a lokacin da duk dai wani abu na harkar noma da motoci da duk abu, ba wani abu mai wahala kuma ba, sannan za ka same shi da yadda za kuma sannan ga malaman gona iri-iri wanda yake a lokacin suna da me za mu kira shi ne, suna da fasaha sosai da ilimin da kuma da kishin aikin.
Motoci haka na noma da Ga kishin al'umma. Gaskiya ne, na'am.
To shi sa za ga kowane gari ka je akwai malamin gona. Kuma duk abin da za ka noma za su zo su baka shawarwari da duk abin da ya kamata kai.
Ƙwarai tabbas. Shawara. Sosai.
So a lokacin duk ba matsala, ba irin yanzu ba sai ka rasa ma a ina suke.
Kuma a lokacin consultation ɗin ma kyauta ne, za a zo a duba a ce to ita wannan ƙasar kar ka sa mata abu kaza.
Komi. To ai so ake ma so ake ma shi so yake ma izo gurinka.
Mm.
Ka san ma irin dan ije nuna cewa yau ya je gonar wane, ya je gonar wane.
Na'am.
Kuma tunda su ma akai akai duk sati ana ba su training, kuma ana fito da sababbin dabaru na da harkar noma da sauransu.
Mm. Mm. Na'am.
To kaga duk irin wannan ba a sami matsala ba a lokacin, komi da sauƙi za a je a yi ta abubuwan da sauransu.
Mm. Mm.
So gaskiya a lokacin na samu damammaki, za ga kaga irin a lokacin su garma, su duk wani kayan noma a lokacin da ake kawa, kuma kamfani zai zo ya bayar, kamar mu ma'aikata ana ba mu shi irin da farashi mai sauƙi.
Na'am. Mm. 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 Farashi mai ɗan na'am.
Kusan ma raba ake, irin a ce an ba da allocation, sai a baku ko garma ko inji ko spare part ko duk chemical dai irin wannan.
Ok, na'am. Mm. Mm. Na'am.
Sannan ga 'yan kasuwa da za su zo su siyar allocation ɗin, su kuma je su ƙara wani abu su siyar.
Mm. Su sayar, na'am.
To a lokacin tun irin a irin wannan za ga saboda yanayi na irin kasan duk abin ka zama kai jajirtacce ne kuma kana kwatanta gaskiya da waye, to sai ga komi mutane sai a zo a ce kai kaza, kai kaza.
Na'am.
To tun a lokacin wallahi idan an ba da allocation ɗin nan, ni za a ba wa irin takaddun mutane in rarraba musu.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Allahu akbar. Na'am.
To irin yawanci da yawa ma'aikatan kuma za ga tun da ba damuwa suka yi da abin ba, yawanci kawai kuɗin suke so.
Mm. Mm.
To ni zan zauna da 'yan kasuwar a zauna sai na samu musu farashi mai kyau.
Mm. Mm.
Sannan kowa sai ya zo ya karɓi abinsa, ba wani abun nan.
Ya karɓi wannan ɗinsa. Na'am.
To tun a lokacin ni ma sai ga wani lokacin na ɗan samu kayan sai in ɗan siya, sai in ajiye su, sai ran da babu na kamfani
Gaskiya ne. Mm. Allah sarki, na'am. Mm. Eh, kai kuma sai ka fito da naka kuma sa.
sai a zo fito da su. To tun a lokacin aka ringa ɗan samun hanyar da za a yi ringa jujjuya abubuwa.
Na'am, gaskiya ne. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
To wannan gaskiya ta taimaka mun sosai.
Mm.
Shi yasa za ga ana aikin ma ba a dogara da kullum albashin ba. Tun a lokacin ana ɗan ai wannan ai wannan haka.
Eh, ƙwarai. Na'am. Mm.
Kaga rayuwa take ta ciccanjawa, take ta tafiya.
Take ta wannan. Na'am.
Kuma tun a nan na ringa samun damar da
Mm.
tun ina noma noman gonar gwamnati, za a ga kuma mutanen gari za a zo a ce ga gona ta jingina, sai a jingine ta.
Mm. Mm. Ok, ƙwarai. Mm.
Daga jinginan nan wata ran sai ga ana tun ana karɓa har a zo matsayin da za a ce kawai dai to an karɓi abin da ba zai dawo ba, kaga kawai sai a sayar ma da ita.
Mm. An mallaka ko an na'am. Gaskiya ne.
To gaskiya ta haka na ringa tara gonakin, kuma na ringa faɗaɗa harkar noma na, na ringa faɗaɗa shi ko da yaushe.
Gaskiya ne. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
To kuma da Allah ya yi ni, ka san duk wanda ya taso a cikin al'umma.
Mm.
So tun kusan ina ƙarami za a ga cewa tun ma ina ɗan makaranta mun saba duk abin da za mu yi shi irin kamar a ƙungiyance haka.
Mm. Mm. Group ko a ce na'am. Mm.
Saboda ko da mun taso daga makaranta za mu taho gaba ɗaya, in ɗaya taɓa ɗaya daga cikinmu mu za mu san da mu tare masa faɗa.
Mm. Mm.
To an saba da wannan.
Gaskiya ne. Na'am.
To shi sa irin wannan rayuwar da muka taso tun muna ƙanana muke irin 'yan ƙungiyoyi, za mu zo mu ga cewa me za mu yi wa kanmu, ya za mu taimaki kanmu duk tun muna 'yan ƙanana, tun ba mu da komi ma.
Mm. Na'am. Mm.
To na saba da irin wannan.
Gaskiya ne. Mm.
Shi sa da na taso Ko da na aure da farko ban zauna cikin gari ba, amma kasa zama ne a wajen sai da na dawo cikin, saboda na fi saba.
Sai da aka dawo cikin, na'am.
To kullum zan zo gaida iyayena.
Na'am. Mm.
Ka ga me amfanin zaman ka a waje?
Gaskiya. Yayi nisa za ka ga tabbas.
Ka ga yayi nisa kawai, sai na ga zaman ba zan iya shi ba.
Na'am.
Dole na dawo cikin loko ina tare da su. Na fi ganewa dai in zo in gaishe su da safe, in na fita to ko ƙarfe nawa zan kai wajen aiki ko kuma wajen nema na, ka ga wannan wani abu ne, amma dai zan dawo za a kwana.
Allah sarki. Mm. Mm. Eh, ba wani haufi da fargaba, ana kusa, na'am.
To duk wannan abubuwan haka aka yi ta rayuwar.
Gaskiya ne. Na'am. Mm. To da ranka daɗe, a wannan shi aiki na gwamnati da aka yi, ko in ce aiki da aka yi na harkar noma, an daɗe har an samu wasu matsayi ko kuma an bar shi an sauya da wani abun kusa-kusa?
Ya daɗe mana, tun da ka san shi dama aiki na gwamnatin ka riga ka shige shi, ai sai sanda kuma lokaci yayi za a daina shi ƙwarai da gaske.
Na'am. Mm, ko ritaya ta zo, na'am. Gaskiya ne, na'am.
Tun da ka ga ai ta wannan ma ta harka aikin, ka ga ai saboda yadda aka yi gwagwarmayar rayuwar, ka ga har muka zo muka shiga ƙungiyar ƙwadagon ma.
Mm. Mm. Mm, tabbas.
Muka shiga kaka ƙungiyar ƙwadago.
Sannan aka zamanto ma har ana da wani matsayi na, na'am.
Yauwa, dan ita kanta ƙungiyar ƙwadagon ka ga da farko a kaskon ai babu ita.
Mm. Mm.
Amma sanda muka zo muka ringa yin ta, sanda za mu kafa ta ma saboda tsoro da yanayin su manyan gani suke in aka yi ƙungiya kamar wani abu ne da za a zo.
Mm. Mm. Sannan ita da ta shahara wajen wataran tana wani abu mai kama da fito na fito da gwamnati.
Eh, yauwa, to abin da za ga su manya abin da zai kallo, tun da daman ƙanana ne yawanci suke shiga ƙungiya.
So don haka mm. Mm. Na'am.
So sai su ringa ɗaukar su kamar wasu mutane ne da za su ringa musu barazana da aikinsu.
Mm, tabbas.
To gaskiya sanda muka fara ta ma ba ma iya yin ta ma ofis ɗin, sai mu tafi firamare mu je mu ɓuya a nan za mu yi mitin, a nan za a yi waye.
Mm. A nan yake mitin. Na'am.
To ta haka haka tun ana yau a kori wannan, gobe a kori wancan, ko a canja ma gurin aiki a kai ka nesa, da ka ƙi kwana biyu ba a ganka ba sai a bi ka takardar sallama.
Mm. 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 To fa.
To a wannan muna ta yi haka dai.
Mm.
To ka san duk wanda Allah ya dai zai daɗe a cikin abu, ko kuma saboda nature aiki na dai ni za ga yawanci duk sanda za a ce an kori wasu an waye ba ma a ta ni.
Na'am. Mm.
Ka gani?
Allah mai iko, na'am, gaskiya ne.
Saboda ba na wasa da aiki.
Mm.
Kullum na shiga ofis wallahi sai dare nake tashi.
Na'am. To ita ranka daɗe, a wannan ita ƙungiya Comrade, yanzu an kai kun kai wani matsayi kenan?
A yanzu
Sannan a iya jihar Kano ne ko kuma abin ya faɗaɗa?
a'a, gaskiya dama kaga ƙungiya ce ta harkar noma.
Mm.
Kusan matsayina a yanzu ma ina vice president ne na ƙasa baki ɗaya.
Ok, na'am. Kamar mataimakin shugaba na ƙasa, na'am.
Eh, amma a nan Kano ɗin kaga tun daga dama daga chairman, tun daga branch kaga na fara har dai na tafi state har na je national ɗin.
Mm. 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 Na'am.
Kuma a yanzu ma a Kano ma ƙungiyar ƙwadagon ai ina ciki.
Na'am.
Tunda ita NLC ma ni ne auditor ɗinta.
Eh, gaskiya.
Kuma ƙungiyar sasanta da ma'aikata da waye, ai kaga har yanzu ma ni ne ma'ajinta.
Mm. Na'am.
So duk wannan ana ta yi har ma dai wannan abin ya zo.
Gaskiya ne. Eh, muna ta tattaɓa a taƙaice, kuma gashi alhamdulillah kusan mun zo, sai gashi kuma kwatsam bayan babbar rashi da aka yi, nauyi ya rataya a kan ku na tafiyar da sarauta na ta wannan unguwa ta Yakasai. Kamar wani lokaci aka fara, sannan kuma ya ake ji da shi wannan aiki?
To duk da dai ni sabo ne a kai, tunda mahaifina ya rasu ranar 10 ga watan Disamba 2021.
Na'am. Mm. Mm, na'am.
To ni kuma kusan tun daga lokacin sai in ce ko kuma zan ce sarki mai martaba sarkin Kano ni kuma ya tabbatar min da mai unguwancin ranar 30
Mm. Na'am. Na'am.
ga watan 12 na 2021, kusan dai wata ɗaya kenan ɗan kwanaki.
Mm. 21, na'am. Wata ɗaya kenan da ɗan kwana kaɗan haka.
Yes.
Ƙwarai, gaskiya ne, gaskiya ne. To comrade, kusan Allah ya sa mu rayuwa albarka, Allah ya daɗa buɗe kuma ya daɗa tsarewa. Wata hikima da take sa mukan yi wannan takaitaccen tarihin rayuwa duk lokacin da mutum ya fara fitowa a wannan talabijin ɗinmu, saboda 'yan uwanmu matasa akwai zafin nama, akwai kuma kishi, akwai kuma son a cimma gaci da wuri-wuri.
Mm. Mm, mm.
Tun ba a bi step step ɗin da ya kamata ba, eh, matakan da ya kamata ba.
Matakai ba, gaskiya ne.
To wannan yasa Bahaushe yake cewa in ka jiwa ne baban zabo. Wannan yasa muke dan farawa da takaitaccen tarihin rayuwa. Babban abin da muke son mu maida mu hankali akai shine tallafawa al'umma. Mun daɗe a wannan kujera ko a wannan shiri muna tattauna matsaloli na zamantakewa. Galiban mukan maida hankali kan zamantakewa ta aure, a wani lokaci akan tarbiyya ta yara ƙanana.
Mm.
Jin labarin irin ƙoƙarin da kuke yi na tallafawa matasa musamman akan abin da ya shafi ilimi, Wannan yasa muka ce lalle ya kamata a zo a yi wannan shiri kai tsaye, sannan mu buɗe wa masu kallo layi su ma su bugo su nemi shawarwari akan yadda za su yi wajen tallafa ma al'ummar su, sawa'un akan ilimin ne ko akan sana'a ko wani fanni na daban. Comrade, kuna da CTF, ma'ana Tajuddin Foundation, ko kuma in ce Comrade Tajuddin Foundation.
Tajuddin Foundation, haka ne.
Ranka daɗe, me ya ja hankalinku wajen kafa ita wannan cibiya, kafin mu zo kan ayyukan da take yi na tallafawa matasa akan karatu, kafin mu zo kan kimanin matasa nawa aka tallafa ma, shin a wanda aka tallafa ma sun tsaya sun yi karatun, wanda suka yi karatun wasu sun samu aikin yi, wasu sun fara tallafa wasu, dai za mu zo nan. Amma dai me ya ja hankalinku wajen kirkiro ita wannan cibiya, sannan yaushe aka kirkiro ta?
To, alhamdulillahi, kusan abin da ni ya ƙarfafa min gwiwa ma na kafa wannan foundation,
Na'am.
saboda ina cikin al'umma. To rayuwata a cikinsu kullum za ka ga mutane suna samun kansu a wani yanayi na abin tausayi.
Na'am.
Za ga kusan maƙota gida-gida, za ga yara da yawa ba a karatu, ba a sana'a.
Na'am.
Sannan gidaje da matan da za ga dai akwai matsaloli iri-iri na rayuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne, tabbas.
So za ka yi ta ganin wasu sun tashi sun zama ko 'yan daba ko 'yan shaye-shaye ko dai a cikin wata rayuwa mara kyau.
Na'am.
To wannan zaman da nake da cikin al'umma sai zamana cewa ko yaya na ɗan ga wani a wani yanayi sai in ji bana jin daɗi.
Na'am. Allah sarki.
Sai nake ta ganin cewa to idan za mu yi ta tafiya a haka, ai ba za mu zauna lafiya ba. Tunda misali mu Allah ya ba mu dama, mun samu dama, mun yi karatun, mun samu tallafin iyaye da gwamnatin ma, mun yi ilimi.
Na'am.
To amma ga wasu wanda yake saboda maybe saboda wasu iyayensu ba su yi karatun ba, ba su san muhimmancinsa ba. Wasu ma kuma sun yin, amma kuma za ga ba su damu da irin rayuwar 'ya'yan ba. Ko kuma a'a sun yi ko saboda kawai lokaci guda sun zama irin 'yan fensho za ka kira su ne, ko kuma ritayi, ko kuma dai an rasa aikin saboda kawai an shiga wani yanayi, sai ga ba a damu ma da rayuwar yaran ba.
Na'am. An rasa aikin ƙwarai. Kaico, kaico.
Kullum wani in ya fita kawai ƙoƙarin ya zai da ma taransa yake ma ba ta wani karatu wanta na ma ya damu da
Ba ta wani ko a samu abin da kawai 'ya'yan za su ci shi kenan, ba sauran abubuwan da ya shafi rayuwarsu ba.
yawwa. To wannan gaskiya shi ya ƙarfafa min gwiwa na ga cewa to aƙalla ba ƙasara ba yau kana ɗan yin abun a haka, sai na ga cewa to ai idan zan ta yinsa da sunana ba zai ba da wani fa'ida ba.
Na'am. Allah sarki.
To kuma sannan na ga irin yadda matasa da jama'a suke ta rungumata, suke ta son su ga cewa da ɗan abin da ne musu suna farin ciki da shi, suna jin daɗi.
Na'am. A da kuma kun fara ne matakin ɗaiɗaiku, in aka ga makota, aka ga wani na cikin wani hali ko kuma wani ya zo tambaya sai a ɗauka a bashi, ba a maida shi cibiya mai zaman.
Wani lokacin ba a mai da shi cibiya ba, kawai dai haka nake yi.
Na'am.
To kuma sai na ga wasu kuma sai suke amfani da damar, don wani zai zo ya ma ƙarya ne, kaga sai ka abu na ɗinsa tun da kai ba za ka bi diddigi ba tun da ban da lokacin da zan wannan.
Okay, tsaya bincika da sauransu.
To wannan shi ya ƙarfafa ga cewa idan ya zama an da ƙarƙashin cibiya ne, kaga akwai mutane da za su ringa taimaka ma, kuma za su ringa bin diddigin yadda abu yake, da kuma ma za su ringa kawowa ya za a yi abin, kuma wa ya kamata a yi wa da sauransu.
Gaskiya ne. Na'am.
To wannan shi ya ƙarfafa ga cewa to in muka kafa cibiyar kaga komai zai tafi daidai.
Gaskiya ne. Na'am. To ranka daɗe, kamar cibiyar ta kai kimanin shekara nawa kenan yanzu da kafa?
Cibiyar nan kusan tun ba ta da rijista dai, in za mu ɗauka tarihi ta fi shekara 10 gaskiya.
Na'am. Eh, tarihi. Ah, alhamdulillah.
Amma dai ba mu mata rijista ta kamar a ce CAC bai fi shekara 5 ba dai.
CAC na. Na'am.
Amma dai ta daɗe ana ta yin ta, ana ta yin ta. To amma daga baya muka ga bai mata rijistar saboda ci gaban abun da kuma yadda abun yake ta yaɗuwa.
Na'am. Na'am.
Sai aka ba mu shawarar mai mata rijistar shine zai fi.
Rajista. Ranka daɗe, tun kafin yanzu, kafin wannan matsayi da kuke ciki, abin da ya dinga iske mana labari shine kun mai da hankali wajen tallafa ma masu karatu, musamman ma masu karatu a ɓangaren ilimi mai zurfi, kamar a ce karatun higher institute da dai sauransu, wanda hakan ba shi ya kore cewa akwai tallafi da ake wa marayu ko mata ko kaza ba. Bari mu ɗauki a ayyukan ita wannan cibiya, mu tsaya mu duba iya abin da ya shafi tallafa ma ilimi.
Shi kuma wa'anne hanyoyi kuke bi don yin sa, sannan suwa aka fi tallafa ma, da kuma wani matakai suke kaiwa wanda kuke tallafa ma?
To alhamdulillah, kusan da ɓangaren ilimi, duk da shi ma ilimin ɓangare ne mai yawa, amma dai za a ga cewa ba ɓangaren da ba mai yawa. Saboda kusan kaga mun fara ma da irin marayun tun daga ƙasa.
Na'am na'am.
Kamar 'yan firamare, mukan sa a binciki irin yaran da ba sa zuwa makaranta A cikin unguwa.
a cikin anguwa.
Ko su nawa ne, sai mu ji me dalilin da yasa ba sa zuwa. Idan muka san dalilin, normally za ga wasu za ga ba kayan makarantar, ba littafai, ba waye. To mukan ɗinka musu littafai.
Na ɗinka musu
Muka sai musu littafai, mu ɗinka musu uniform da takalma da duk abin da ya kamata.
Dama wasu ma an musu rajista kuma dai suka
To sai mu musu wannan, sai mu mai da su makarantun. Wanda kuma da ba su shiga ba sai a sa su.
Na'am. To ranka daɗe, a wannan mataki na farko ina ganin za mu tafi hutun rabin lokaci na wannan shiri. Insha Allah da muka dawo za mu ɗaura jawabi. Yawa masu kallo na san suna ta dakon lokacin da za mu buɗe musu waya. Insha Allah bayan kuma da yayi magana akan batun tallafa ma ilimi da wannan cibiya tasu take yi, za mu buɗe muku layi domin kuma ku shigo ku nemi shawarwari ko kuma ku yi ƙarin haske akan abin da kuka ji. Da fatan ba za ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba, sai mun dawo.
Nan ku bani shawara, yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin.